Shahararren mawaƙin Kannywood ɗin nan wanda ake masa laƙabi da Isa Ayagi ya wallafa wata magana a shafin sa na sada zumunta, wanda wannan magana ta ja hankalin masoyansa da ke faɗin duniya. Sai dai mutane da dama sun alakanta wannan magana tare da shi mawaƙin Isa Ayagi, inda muka hangi ya wallafa hotonsa tare da wannan magana a shafin nasa na sada zumunta. Masoyan mawaƙin Isa Ayagi sun yi kace-kace akan wannan magana, inda suke mai da martani daidai da abin da aikata a shafin nasa na sada zumunta. Hakika wasu da dama daga cikin masoyan Isa Ayagi sun wallafa wannan magana ne daga masana'antar Kano, inda wasu da dama suke cewa in ba rami me kawo rami Isa Ayagi. To haka zalika wannan magana da ta dinga yawa a shafukan sada zumunta ta ja hankalin jarumai dama a masana'antar Kano, musamman mawaka da suke tashi a wannan lokacin, inda wannan magana da mawaki jarumi a masana'antar Kano Isa Ayagi wallafa a shafin nasa, wanda yake cewa wukar da ake fiɗan giwa da ita ba fa girma gare ta ba, ƴar karama ce amma sai dan banzan kaifi. Wannan magana da Isa Ayagi wallafa a shafin sa na sada zumunta ta ja hankalin mutane da dama, musamman ma wanda suke bibiyar shi mawaƙin a shafin nasa Isa Ayagi. Sai dai bayan wallafa wannan magana tashi Isa Ayagi, mawaka da suke a masana'antar Kano, manya da yara da kuma jarumai mata da maza, babu wanda ya fito ya magana akan wannan hoton, kuma kowa ja bakin sa ya shiru. Wasu daga cikin mabiya shafin Isa Ayagi sun masa tambaya akan wannan magana, mawaƙin Isa Ayagi ya ja bakin sa shi ma ya shiru, bai ƙara cewa komai akai ba. Wasu kuma a gefe ɗaya suka yi ƙoƙarin sanar da mawaƙin Isa Ayagi da ya janye wannan magana da ya a shafin sa na sada zumunta, duk da cewa ɗan adam ajizi ne shi ga abin da yake nufi akan wannan magana. Su kuma wasu abin da su ɗauka daban, wasu suna nufin cewa wannan magana ai habaici ce, kuma ya tura ta ne daga mawaƙan da ke masana'antar Kano. To mu dai babu abin da zamu ce, komai zafi maganin sa Allah, a ci gaba da haƙuri kuma a zauna lafiya. To masu kallon da sauraron mu, kare dai kuma ta tashar MD TV Hausa da muke kawo muku labarai kai tsaye daga masana'antar Kano. MD TV Hausa ta ku ci.